Najeriya Allah ya ba ta ƙarfi, Allah ya mata albarka. Allah ka ƙara wa Najeriya albarka, Allah ka ƙara wa Najeriya albarka. Ka duba wata ƙasa ana neman a shiga tashin hankali, sai aka tura sojojin Najeriya, nan da nan suka mai da gwamnati. Yanzu ma an ce za a sake turawa, har majalisar dattawa ta amince a tura sojojin Najeriya su je su kwantar da tarzoma, ya zama ƙasar ta stabilizing, ta zama ba wata hayaniya. Wannan ba shine na ɗaya ba, Najeriya ta yi wannan irin wannan ya fi so 50. To amma abin da muke so mu ba wa shugabanninmu shawara, babu hikima a ce ana gobara a ɗakunan gidanka ka dinga ɗiban ruwan rijiya kana kashe gobarar makota. Ha? Kun ji abin da na ce? Babu hikima a ce ana gobara a ɗakunan gidanka kuma ka je ka dinga ɗiban ruwan rijiyar gidanka kana zuwa kashe gobarar makota. Ni a tunanina ba azanci a ciki. Don haka muna kira ga shugabannin Najeriya, tunda Allah ya yi wa Najeriya albarka har tana iya kwantar da tarzoma a gidan makota, to lallai ku yi amfani da wannan arziki da Allah ya mana, ku yi mana maganin tarzoman nan da take faruwa a ƙasarmu. Domin abin da yake faruwa a ƙasar nan yana daban al'ajabi. An dawo da yaran da aka ɗiba a jihar Niger, amma ba duka aka dawo da su ba. To babban abin da mutane ke tambaya shine, to yanzu murna za mu yi na dawo da waɗannan, ko ko mamaki za mu yi na barin sauran da aka yi? Menene azancin a bar saura? Me ya faru ne aka bar saura? Shin tattaunawa ce aka yi da 'yan ta'addan nan, aka je aka kai musu kuɗi, suka ƙirga suka ga bai isa ba, suka ba da saura, suka ce sai an ciko sauran kuɗin a kawo sauran? Ko kuwa a'a, kokuwa aka yi da su aka kwaci nan amma sun gudu da waɗancan? Duk waɗannan 'yan ƙasa suna nema su ji wannan daga bakin waɗanda ya dace. Sai dai za ku iya cewa da mu ai harkar tsaro.